Ana can ana ta rushe gidaje a jihar Borno a halin yanzu, kuma maganar da ake yi, allegedly gidaje 5,000 za a ruguje. Daga majiya mai ƙarfi an ce waɗannan gidaje an gina su ne ba bisa ka'ida ba, ma'ana a filin gwamnati kawai aka zo aka gina su. Ta wani gefen kuma an ce gidajen nan fa bisa ka'ida aka gina shi, sai dai gwamnati ce kawai take da buƙatar gurin, wanne yasa take ruguje talakawa waɗannan gidaje. Kuma wani abu da zai baku mamaki, cikin bayanan suka ƙara da cewa mazauna waɗannan wurare ba a ba su notice ba, sannan ba a sai musu wani filin ba, ku bare kuma a ce za a yi musu wani ginin. Inda ta nan ɓangaren ma ga wani sabon labarin, bari ku ji.
Nan muka fita muka roƙi gwamnati cewa idan aka rushe mana wannan gidajen, ba mu da gurin kwana, ba mu da gurin zama. A tashi daga 7 Deep har zuwa Shuwari 5 duk an rushe. Gidan waye? Wallahi tallahi a area nan babu gidan ɗan siyasa, babu gidan wani mai kuɗi, duka gidan talakoki ne. Ina Allah ya sa duka Maiduguri ma a rushe. Mu talakoki mu muka yi wa kanmu, wallahi tallahi mu muka yi wa kanmu. Ba mu riƙe wani ɗan siyasa ko ba mu riƙe wani al'ada ba sai APC. Daga iyayenmu har zuwa kannanmu duka APC muka riƙe. Yau a ce wani me a Maiduguri.
In taƙaice muku labarin nan dai, a halin yanzu mazauna waɗannan wurare da ake ruguje musu suna kira ga gwamnatin wannan jiha da ta dubi lamuran talakawa, ta nema musu wani matsugunin. Yau bayan gwamnati tana iya mulki ne tare da al'umma, in babu al'umma gwamnati ba za ta iya mulki ba. Saboda haka in dai ana yi dan al'umma, to a taimaka a duba lamarin waɗannan bayan Allah talakawan nan, a taimaka a ba su matsuguni. In ma ya kama wajibi sai an yi amfani da wannan wurin na gwamnati. Sannan a ƙarshe kuma, 'yan jihar Borno, na sako za ku ƙara tura gwamnatin jihar ku? Ubangiji Allah kawo mafita ta alkhairi.